Masu garkuwa da mutane sun sace shahararren mawaƙin Hausa Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, a gidansa da ke hanyar Zoo Road a jihar Kano a misali ƙarfe 1 dare na ranar Alhamis. A cewarsa, waɗanda suka sace sun bayyana masa cewa an biya su ne don su kashe shi, amma sun buƙaci ya ba su kuɗi ko su aiwatar da abin da aka aiko su. Sun saki mawaƙin ne bayan ya ba su kuɗi naira miliyan 2.800 bayan sun umarce shi da ya tuɓe kayan jikinsa ya kwanta ƙasa a daidai layin Tudun Fulani. Abin al'ajabi a jihar Katsina, mai baiwa gwamna shawara kan al'amur da ya shafi addini a jihar Katsina, Abdullahi Darma, ya take diyarsa Aisha da motarsa wanda ya kai ga mutuwanta. Jaridan Punch ta gano cewa a lokacin da mahaifinta Abdullahi Darma ke yin reverse da mota ne ya take diyarsa ba tare da ya sani ba. Mahaifin Aisha dai ya bayyana hakan ne a shafin sadarwarsa ta Facebook, yana mai faɗin cewa Allah ya jarabce shi da sanadiyar zama silar ajalin 'yarsa Aisha. Matashiya kuma shahararriya 'yan wasan barkwanci Emmanuella Samuel, wadda aka fi sani da Emmanuella, ta samu babban gayyata zuwa ɗakin Majalisar Dattawan Najeriya domin tattauna da 'yan Majalisar Najeriya kan yadda za a iya haɓakar da fasahar matasa irinta a duniyar fasaha. Emmanuella dai, wadda a yanzu tana haɗa fina-finan yara ta Hollywood wato Disney Hollywood, ta samu gayyatar shugaban Majalisar Dattawa ne Bukola Saraki ta kafar sada zumuntansa ta Twitter a ranar Lahadi. An dakatar da wani ɗan sanda na tsawon kwana 2 daga aiki a ƙasar Turai sanadiyar kashe wata mata da ya yi Charlie Lelis a gaban yaranta bayan ta yi yunƙurin soka shi da wata wuƙa. 'Yan uwanta dai sun bayyana cewa Charlie Lelis tana fama da taɓin hankali.